Ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka a cikin karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren littafin Attibiyan fi adabi hamalatil Qur'an na Imamun Nawawi, wanda aka haifa shekara 331 a 631, ya rasu 676. Allah ya ji kansa da iyayenmu da malamanmu baki ɗaya, ya amfane mu da abin da muke ji muke kallo a cikin wannan ainihin wato darasi. Yau muna 25 ga watan 7, miladiya 2020, daidai da 4 ga watan 12, wato Zulhijja, hijira 1441. Za mu ci gaba da dai karatunmu da muka saba. Muna nan dai a cikin babi na shida a cikin wannan littafi na Attibiyan, wanda malam ya bashi lakabi da faslun fi ahkamin nafisatin. Fasali ne a cikin hukunce-hukunce masu tsada ta ta'allaku bil qira'ati fi salati, wanda suke da dangantaka da rataya da yin karatu a cikin sallah. Ya ce ubaliku fi ikhtisariha, in Allah ya da zan yi matuƙar ƙoƙarin isa matuƙa a cikin taƙaice saƙon da yake cikin wannan ainihin wato fasali. Fa innaha mashhuratun, saboda abubuwa ne waɗanda suke shahararru fi kutubil fiqhi, a cikin littattafan fiqhu. Minha, Imamun Nawawi ya ce yana daga ciki annahu yajibu alqira'atu fi salati al-mafruḍa, wajibi ne a yi karatu na alƙur'ani a cikin sallah a bar farlantawa, bi ijma'il ulama, da haɗuwar malamai gaba ɗaya. Sun maƙala Malikun wa Shafi'i wa Ahmad wa jamahiril ulama. Sannan Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal da mafi yawan malamai sun ce ta ta'ayyanu qira'atul Fatiha fi kulli raka'atin, karanta surar Fatiha tana ayyana fa a kowace raka'a a sallah. Wa qala Abu Hanifa, amma Imamu Abu Hanifa wa jama'atun, da wasu mutane malamai, cewa suka yi la ta ta'ayyanul Fatihatu abada, ba dole ne cewa sai an karanta Fatiha ba. Wannan tattaunawa ce ta malamai, amma dai abinda muka karanta a baya da abinda mafi yawan malaman nan suka tafi, to shine ainihin wato abun tsayawarmu, a nan muke tafiya, domin faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta surar Fatiha a cikin sallarsa ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da wasu da yawa daga marwaita duk sun fitar da wannan. Yau da haka muna nan yauwa. Ƙala Ya ce wala tajibu qira'atul Fatiha fi raka'atayn al-akhiratayn. Shi cewa ya Fatiha bata wajaba a karanta ta ba a raka'a guda biyu na ƙarshe, raka'o'i guda biyu na ƙarshe. Amma wasawabu al-awwal, ya ce gaskiyar magana abin da shine dai wato yafi dacewa magana farko, cewa a karanta Fatiha a ko'ina. Idan liman yana karatu a fili, to kai mamu yanzu aka ce ka saurari karatunsa, karatunsa shine karatunka. In kuwa yana yi a ɓoye, to kai kuma a wannan lokacin yana daga abin da ake nema ka karanta surar Fatiha. Shikenan an yi aiki da wancan hadisin ta ko'ina cewa kowace raka ana son a karanta Fatiha. In liman yana yi ya ɗauke ma, in ya yi shiru yana karatu a ɓoye, to ka karanta. Kaga shikenan lafiya kalau, an fita daga saɓani. Yauwa, shine ya ce wa sabu alawal faqad tazaharat alaihi al-adilla min as-sunnah. Hakika dalilai ai sun yi yawa, sun yi cincirindo daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa yakfi fi dhalika qawluhu sallallahu alaihi wa sallama fil hadisi sahih. Zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisi ingantacce ya isa: la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi ummil kitab, bi ummil qur'an. Yace sallah ba ta isuwa a cikin ainihin wato wacce aka yi ta aƙalla ba a karanta surar Fatiha ba, wato Ummul Qur'an, Ummul Kitab. An san tana da sunaye da yawa: Fatiha, Ummul Qur'an, Ummul Kitab. Ana ambatanta ainihin Fatihatul Kitab, mabuɗin littafi. Ana ambatanta Ashafiya, mai warkarwa. Ana ambatanta Alkafiya, surar da ta isa komai, wato ko ita kaɗai aka samu aka karanta a sallah, an gane ko lafiya kalau, shi kenan magana ta ƙare. Yawwa, ta ƙare, magana ta ƙare, ta yi. Ana ambatanta Alkafiya, ana ambatanta ainihin wato a ruqya, surar da ake karantawa domin neman waraka, a karanta a tofa don neman waraka, da sauran abubuwa da yawa. Fatiha tana da wannan, kamar yadda ainihin wato ya zo a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka a karanta ta yana da matuƙar muhimmanci. Wa ajma'u ala istihbabi qira'ati sura ba'da al-Fatiha. Amma kuma malamai duk sun haɗu akan an so ne a karanta ainihin wato sura bayan an karanta Fatiha a cikin sallah, wato an so. An gane ko? Wato shine ake cewa sunna. Wasu suka ɗauka sunna, wasu kuma suka ce an so. Aha. Fi raka'atai subhi, wannan a karanta lallai a raka'o'in asuba, wal ulayaini, da raka'o'i biyu na farko, min baƙi salawat, na sauran salloli. واختلفوا في استحبابها في الثالثة والرابعة. To an yi saɓani ne a wajen ana son a karanta wani abu a cikin wato ta uku da ta huɗu, to nan ne ainihin tattaunawar take. Yau amma dai tabbas a raka'a farko lalle a karanta Fatiha, a yi sura, da raka'o'i guda biyu na asuba a karanta Fatiha, a ainihin wato a yi sura bayan Fatiha. Wali Shafi'i fiha qawlani. Imamu Shafi'i yana da wasu zantuka guda biyu a cikin wannan. Aljadid annahu tustahab, wato a sabuwar mazhabarsa, an san Imamu Shafi'i yana da mazhaba guda biyu, akwai tsohuwar mazhabarsa, akwai sabuwa. Wato tsohuwar mazhabarsa lokacin farkon lamarinsa, an gane, bayan ya baro wajen Imam Malik ya karɓo karatu. Na ga muku nan yana daga cikin almajiran Imam Malik, kuma lokacin da ya zo ya tarar da Imam Malik ya yi zama babban malami, har ya rubuta Muwaɗɗa, wanda shine ma da ya zo Ya zo zai yi karatu, ya nemi ainihin wato a bashi aran Muwaɗɗa ya je ya kwafa. An gane ko? A bashi aran Muwaɗɗa ya je ya kwafa. Da ya je ya fara kwafa, wato baya kwafar sai bayan ya gama karatuttukansa, darussukansa na rana da na yamma. To wai in dare ya yi sai ya ɗan ce zai ɗan rubuta, sai ya ga abin da zai bata masa lokacin rubutun nan, da a yi rubutun nan ba gara ma kurin a yi ƙoƙari a haddace wannan littafin ba a huta. An gane ko? Da shi ne sai ya zama yana ainihin wato in ya gama komai na rana, to shine sai ya ji da daddare sai ya dukufa a wajen haddace Muwaɗɗa ɗin. A dare 9 ya haddace ta. Ya dawo da wanda ya ara da zai je ya kwafa. Ya ce gata, ya ce haka rubuce, ya ce ai ya fara rubutun ne ya ga za ta bata masa lokaci, sai ya haddace ta kurin ya huta. Ya ce ye? Ƙwarai kuwa. Ai ko duk inda aka taɓa shi a cikinta tana ƙwaƙwalwar. To daga nan aka fara gane wannan yaron yana da wani abu daban shi kuma. Na musamman ne. Imam Shafi'i, Allah ya ƙara yarda da shi. Almajirin Imam Malik ne. Sannan bayan ya gama karatu ya tafi yana hidima ta ba da fatoyi da ba da karatu. To duk abin da ya yi a farkon nan shi ake cewa tsohuwar mazhabarsa. To bayan juyi ya juya ya koma, ina jin ko Misra ne, to a nan kuma ya zama cewa ya yi gogayya, ya ga abubuwa na sha'anin canjin rayuwa da wasu abubuwa. To sai ake samun sa wani lokacin abin da da ya ce kaza, sai ya ga ainihin wannan ɗin kamar akwai ƙuntatawa ga al'umma. Saboda haka ya samo wasu dalilai waɗanda suka kawo rangwame a cikin ainihin wannan mas'alar, sai ya zama ita ce mazhabarsa, a ce da yana faɗar kaza saboda dalili kaza, amma ƙarshen rayuwarsa ya dawo faɗar kaza saboda dalilin kaza. Shine ake cewa aljadid, an gane ko? Wato sabuwar mazhabarsa kenan. Akwai kuma al'atiq, tsohuwar mazhabarsa, ina fata an gane. To shi kuma ka san bayan ya koma ya gama karatu a wajen Imamu, shine ya je Imamu Ahmad bin Hanbal, shi kuma ya zo ya karatu a wajensa. Shi yasa muke cewa Imamu Malik, ko ake cewa da shi, dan ba mu kaɗai wai jagoran mu ba, malaman duniya ma haka suke cewa da shi Imamul A'imma. Imamul A'imma. Saboda shine baban Imamu Shafi'i a ilimi, an gane ko? Imamu Shafi'i yana cewa shi duk duniya a waɗanda ya karatu a wajensu ba shi da wanda ƙasa ta, wato sama ta yi masa inuwa irin Imamu Malik. Haka Imamu Shafi'i yake faɗa. Saboda haka yana ji da shi, yana takama da shi. To bayan ya je Imamu Ahmad shi kuma ya zo ya karatu a wajensa. Kaga Imamu Ahmad jikan Imam Malik ne a karatu kenan. Ina fata an gane. Yawwa. Sannan su Bukhari da suka zo wajen shekara kusan 200. To shi kuma Bukhari a cikin Sahihul Bukhari nasa, idan ana bibiya za a ji wato silsila zahabiyya wacce yake takama da ita, wato duk a danganansa na karatu kaf, to baya wanda yake ji da shi irin silsila zahabiyya. An Malikin, an Nafi'in, an Abdullahi bin Umar, an Rasulillah. Ina fata an gane. Ko an Malikin, an Nafi'in, an Abdullahi bin Umar, an Umar, wato mahaifin Umar din, sannan an Rasulillah. Shi suke kira silsila zahabiyya, wato dangane gold, gold ɗin dangane na hadisi. Ba wanda Bukhari yake takama da shi a cikin danganansa na hadisi kaf irin wannan dangane na Imam Malik. Saboda haka kaga in ka ce shi kuma Imam Malik tattaɓa kunnen a Imam Bukhari, in ka ce tattaɓa kunnen Imam Malik ne a ilimi, ba a yi kuskure ba. Ba a yi kuskure ba. Ina fata an gane wannan abin nan. Wannan shine saboda haka shugabanmu muna takama da shi ƙwarai da gaske. Kada samari a riƙa ɗauke hankalinsu cewa kar ka da baibayi da mazhaba, kar ka da baibayi da mazhaba, haka suke faɗa masu da'awar sunna. Karka da baibayi da mazhaba, ka zama alkitabu wa sunna kurin. Ayya, duk malaman duniyan nan da ake takama da su, za ka ji kowanne Yana danganuwa zuwa ainihin mazhaba. An gane ko? Yana danganuwa zuwa mazhaba. Imamun Nawawi da muke takama da shi ɗin nan a ilimin maka kala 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 da yake da ya kawo mana, ga Atibiyan fi adabi hamalatul Qur'an, ga al-azkar, ga Rawdatul Dalibina mai mujalladi 11 na fiqhu ne, ga ainihin wato Riyadus Salihina, ga sharhul Majmu'u Sharhul Muhazzab mai mujalladi kusan 20. An gane ko? Da juz'in da yayi na halaccin a miƙewa shugabanni, a miƙewa ahlul fadli din girmama su, da sauran makamantan littattafansa kaf da ya wallafa Imamun Nawawi ɗin nan. Amma duk inda aka je aka zo, ba Shafi'i ne, ba Shafi'i ne, yana bin mazhabar Shafi'iyya. Duk ɗauko ainihin wato Imamu mai Jami'ul Ahkam, an gane ko, a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, Imamul Qurtubi, duk girmansa a ilimi, shi littafinsa Qurtubi mai juza'an nan da yawa zan 20, shi ake cewa da shi shugaban tafsirai. An gane ko? Shi malamin tafsirai ake cewa da shi. Amma duk wannan girman ilimin na Imamul Qurtubi, dan mazhabar Malikiya ne. Ibn al-Arabi, wanda ake ji da shi a shi ma ainihin fassara ayatul ahkam a cikin Alkur'ani mai girma, ayoyin da an keɓance su kurin na hukunce-hukunce suke magana. Wannan ainihin Ibn al-Arabi ɗin, an gane ko, duk girmansa, duk ilimin nan nasa, to masa shi ma ɗan mazhabar Malikiya. Ina ba ta yan an gane. To wanda kowaye zai ce maka rabu da kar ka da baibayi da mazhaba, ka zama alkitabu wa sunna, mu in Alqur'ani ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyo Allah, a gaya masa mai gidan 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 iya yankewar numfashi. An gane ko? So biyar wanda suke takama da shi Ibnu Taymiyya, shi ma dan mazhabar Hanbaliya ne, dan mazhabar Hanbaliya ne. Kuma shi bugu da ƙari ma ya ce an tabbatar cewa kuma ɗan ɗariƙa Ƙadiriya ne kuma. Yana ba da gane Ibnu Taymiyya, a duba littafin za a ga yanayin yadda yake. Saboda haka mazhaba ba wani abin kyama ne abu ba. Muna kiran samari da gwaraza da mutane kada a riƙa ruɗarsu da alkitabu wa sunna. A'a, su ma mazhabobin akan alkitabu wa sunna suke. Yau mazhabobin akan alkitabu wa sunna suke. Kuma ko a ina mutum ya je ya ɗauko karatun har ya zo yake jan hankalin mutane cewa a daina bin mazhaba, ai ƙololuwa dai ya ce Saudiya ya je karatu. To Saudiya ainihin wato da masallatansu Maka da Madina, an gane ko, tsarin limancinsu da tsarin gudanarwarsu da tsarin komai nasu, duk da wannan abun, to suna takamar suna bin mazhabar Hanbaliya ne. A kotunan ƙasar Saudiya duk gaba ɗaya da hukunce-hukuncensu da suke yankewa, an gane ko, suna takama da bin tsarin mazhabar Hanbaliya. Shi yasa in ka je Madina, sai su ce ba za ka tsaya a gaban liman kai sallah ba. Har 'yan sanda suke sawa ba yadda za a fakka ka tsaya a gaban liman kai sallah, dole ka koma baya. Har suna rubutawa wanda ya yi sallah a gaban liman ainihin bashar sallah. A haka suka rubuta, yana na rubuce duk wanda yake zuwa Madina. To wannan ai a hambaliyanci ne, an gane ko, Hambaliyawa su suka ce haka. Saboda haka ina fatan Allah 'yan uwa masu kallon da sauraron mu, kada a ruɗu. Kai ka bi mazhaba ya fi sauƙaƙe maka al'amura. Ainihin an riga an tace ne, an gane ko, wato an noma geron ko masarar ko dawar, an gama duk hidima da ake buƙata ta noma, an samar da ƙwayoyin ko an samar da zangarniyoyin, an zo kuma an sissike, an gane ko, bayan an sissike an samu ƙwayoyin, an cire butuli, an tabbatar da ƙwayoyin lafiyayyu, An zo an kai wannan ƙwayoyin, an yi surfe. Bayan an yi surfe, an zo an wanke, sannan an je an kai inji an niƙa, ya zama gari luƙui, sannan an zo an yi cefane. An gane ko? An yi cefane. Bayan an yi cefanen, an zo an haɗa lafiya ƙalau, an yi tuwon, an yi miyar, an zuba a kwanuka. Bayan an zuba a kwanuka, an gane ko? Aka miƙo maka tuwon da miya a kowanne da kwano daban. Ina fata an gane, hadda nama ba da komai duk an yi miya mai daɗi. Lafiya ƙalau, har ma aka kawo maka ruwan wanke hannu da ruwan sha, aka ce bismillah. Shi ne mazhaba fa. Shi ne mazhaba. Wanda ya ce ba mazhaba ba, to sai ya koma shi ne yanzu zai yi noma, zai yi komai da komai ka wahala. In kuma ka ce Alƙur'ani za ka ɗauka kai tsaye da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye za ka ɗauka, akwai karatutukan da in an gindaya ma, billahi lazi ba za ka iya fitar da su ba. Wannan muna ƙalubalanta kowane malami ne fa, in yayi musun haka ya samu lokaci mu zo mu zauna da shi, mu gindaya masa wasu hukunce-hukunce a shari'ar musulunci, mu ce ɗauko mana su a Ƙur'ani ƙarara, ɗauko mana su a hadisi ƙarara. Wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kuma a kansu ake tafiya kuma dole. Saboda haka kula da wannan, samari da masu kallon mu da masu sauraro, kar a roɗu cewa ainihin ba za a bi mazhaba ba. A'a, abu mazhaba manya ne, Allah ya yarda da su. In Allah ya yarda da su, shi yasa duk duniya, mafi yawan duniya, ko dai ana bin Malikiya, ko dai ana bin Shafi'iyya, ko dai ana bin Hanafiya, ko dai ana bin Hanbaliya. Yan kaɗan suna bin Zahiriya. Ina fata an gane, su suka fi yawa waɗannan. Da wasu yan mazhabobi yan ƙanana ƙanana, wannan ba a magana su. Ina fata an gane, amma da lallai abu mazhaba ya fi zaman lafiya. In mutum yana son wannan ƙarin bayanin, ya ɗauko littafin Imam Abdulwahab Sha'rani. Abdulwahab Sha'rani, littafi ne ya shi ainihin wato Al-Mizanul Kubra. Al-Mizanul Kubra. Yanzu nan na dawo da shi daga unguwa, ina tare da shi yanzu nan. Littafin Al-Mizanul Kubra littafi ne muhimmi wanda ainihin wato yake bayanin dalla-dallar mazhabobin nan, kowanne in suka ce kaza ne matafiyarsu, to ga dalili. Ba wai da kakurun ba, za su kawo dalili a Ƙur'ani ko hadisi ko haɗuwar ainihin malamai. A haka ainihin ya yi littafin gaba ɗaya daga farkon da har ƙarshe. In an ji an duba a cikinsa akwai wani littafi, Rahmatul Umma fi Ikhtilafil Umma, na wani malami ne shi ma wanda ya wallafa a abin da ya shafi muhimmancin bin mazhaba. Idan mutum ya ce ba zai mazhaba ba, in ka bi shi za ka tara yana fagauniya a tafiyar tasa. Shi ko fagauniya a harkar addini ba a so, ba a so. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ina fata a riƙe mun waɗannan ainihin wato abubuwa. To ya ce qala ashabuna, abokan mu suka ce, wa idza qulna inna tustahabbu, idan muka ce ana son a karanta sura, ala khilafa, ba saɓani a nan, annahu yustahabbu an takuna aqalla min al-qira'ati fil awwalayn, fil ulayayn, aƙalla ayi karatu ainihin daidai gwargwado, ainihin wato bayan an yi fatihar, to kuma a karanta ainihin ɗin surorin abin da ya samu a raka'o'in farko guda biyu na azahar, la'asar, magarba, isha. Asuba kuwa dama an san gata nan yadda take, ita ma za a karanta. Ƙalu, suka ce, wata kunul qira'atu fi thalitha war rabi'a sawa, ainihin karatu a ta uku da ta huɗu ainihin wato lafiya kalau, wannan shikenan, ainihin wato sai a karanta ainihin wato Fatiha. Wa hal tutawwalu a ula ala thaniya, wai ana son a tsawaita raka'a farko, karatunta a tsawaita akan raka'a ta biyu. An gane? A tsawaita raka'a farko a raka'a ta biyu akan raka'a ta biyu, wato karatun raka'a farko bayan Fatiha ya zama ya ɗan fi tsawo akan raka'a ta biyu bayan an yi Fatihar, ko kuwa? Ƙalu, ƙalu, a menene?
Fi ha wajhani, akwai fuskoki guda biyu a cikin wannan. Asahuhuma inda jumhuri ashabina annaha la tutawwal. A wajen Shafi'awa suka ce mafi ingancin zance ba a tsawaita ɗaya akan ɗaya, ba a tsawaita ɗaya akan ɗaya. Wasani na biyu wa huwa sahih, shine abin da yafi inganci inda muhaqqiqina, a bisa masu tabbata a sha'anin ilimi, annaha tutawwalu, cewa ana tsawaita raka'a farko karatunta ya ɗan yi tsawo akan raka'a ta biyu. Wannan har a malikanci mu ma haka ne, a tsawaita raka'a farko akan raka'a ta biyu bayan Fatiha ɗin, abin da aka fi so kenan. Yauwa, abin da aka fi so kenan. Aha. Wa huwa al-mukhtaru, kuma wannan shine abin zaɓi lil hadisi sahih, saboda hadisi ingantacce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana yutawwilu fil ula, cewa yana tsawaitawa a raka'a farko, la yutawwilu fil thaniya, baya tsawaitawa a raka'a ta biyu. Wannan an samu wannan daga manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa fa'idatuhu, fa'idar wannan, an yudraka al-mutaakhir raka'at al-ula, wanda ya jinkiri bai kintsa ba, zai wato ya tsere, an tsere masa da raka'a ta farko ɗin nan, an gane ko? To in ya zo kaga an tsawaita, an ɗan ƙara ɗan karatun, an gane ko? Yadda aka tsawaita wannan har ya kuce, to ɗan wanda za a yi kuma in Allah yadda zai zo ya riski sauran rakoyi. A wannan shine abin da aka rawaito, wallahu alam, Allah shine masani. Qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Allah ya rama a gare shi ya ce, wa idza adraka al-masbuqu ma al-imam ar-rak'atayn ukhra akhiratayn min az-zuhri aw ghayrihima. Shi a wajen Imam Shafi'i, idan masbuki wanda aka riga shi in ya zo ya tarar da ainihin wato an raka'o'in nan guda biyu wato sun tsere mar, sun maƙama ilal itiyani bima baqiya alaihi, sannan ya tashi din ya zo da abin da ya saura a kansa, istihibba an ya qara'a sura, ana san to ya karanta sura. An fahimce ni ko? Ya karanta sura, wato kamar dai da muke yi ɗin nan, a karanta Fatiha da sura, ba kamar yadda wasu yanzu mafi yawa an matsa ana nuna wai haka za a yi kurin da an tashi kurin shikenan sai a karanta Fatiha Fatiha kuma a ɓoye shikenan kurin a yi ba a karanta Fatiha, a karanta ainihin yawwa sura. Aha. Qala jamahir min ashabina, wasu da yawa daga cikin ainihin abokanmu suka ce hadha alqawlaini, wannan akan zantuka ne guda biyu. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce hadha ala qawlihi yaqra'u surata fil akhiraini, ya karanta sura a na ƙarshen guda biyu, amma al akhar fala, amma a wani zancen cewa ba zai yi ba. Wasawabu al awwal, amma abin da yafi daidai dai gaskiya na farkon a karanta din. Li'alla menene Takhlu salatuhu min suratin, dan kada ainihin wato sallarsa ta wofinta gaban ainihin sura.
تخلو صلاته.
Wallahu alam, Allah shine masani.